الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. جماعة السلام عليكم. Za mu tashi shafi na 501 da biyar. Babu qasri salati fi safari. Wannan babu zai bayani akan rage sallah idan lalurar tafiya ta samu mutum, tafiyar da ta zama ba ta saban Allah ba ce. وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا عجل به السير يجمع بين المغرب والعشاء. يحيى زنتدني عن مالك daga Imam al-Mazhabi an Nafi'in ya karɓo daga Nafi'u ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, maza Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya kasance idza ajila bihi sayru, idan tafiya ta faɗo masa gagab, ma'ana za a yi ta da sauri, ana zaton ba yanzu za a tayi ba sai kuma tafiyar ta kama yanzu za a yi ta, to yajma'u bainal maghrib wal isha'i, sai ya hada magariba da isha'i sai ya yi su gaba ɗaya. Wannan duka kamar warwara ne akan bayanin da ina san na yi bayani dalla dalla akan wayannan bayanan farkon Badar. وحدثني عن مالك عن أبي الزبير المكي عن سعيد بن جبير عن عبد الله بن عباس أنه قال صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الظهر والعصر جميعا والمغرب والعشاء جميعا في غير خوف ولا سفر. وحدثني عن مالك يا هذا التدل عن مالك لغا مالك عن أبي الزبير لغا أبي الزبير المكي عن سعيد بن جبير ya ce ya kafo daga Abdullahi dan Abbas cewa shi ya ce manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi sallar zuhra ya sallaci azhar wal asr da al asr jami'an baki ɗaya, wal magriba wal isha ya sallaci magriba da isha'i jami'an baki ɗaya, fi gairi khawfin ba tare da wato tsoro ba, ma'ana ba zancen khawfi ba ne, ba tsoro ba ne, ma'ana ba lokacin khawfi ba ne, ba salatul khawf bace, wala safarin wala kuma wato tafiya. To wannan magana ire-iren wayannan zantuttuka idan suka samu, to a nan ne su malamai na mazhaba suke ijtihadi. Saboda haka su malamai suke cewa in dai magana ce ta bid'a to ba akan abin da ya shafi ibada take zowa ba, tana zowa ne akan abin da ya shafi akida. To ai abin da ya sa in dai abu wato ba ya zama an yi ittifaki a kansa ba ne, ko da ittifaki aka yi a kansa, to kila akwai wata magana wacce aka bari aka ce a tsaya ne kan kaza. Ina fata mu lura, ko da ittifaki a ce ittifakin malamai ko ittifakin sahabbai, to akwai maganar da aka baro. To kaga tunda akwai wata maganar da aka baro aka ce an tsaya kan kaza saboda dalili kaza dalili kaza, idan wani yayi wani abu wanda yake na ibada, kaga yana da makamarsa. Kullum abin da ake magana makama, ka zama kana da makama ta abin da za ka yi. Amma idan abin da za ka yi baka da makama, to shine wannan ba zai karɓu ba. To kuma rashin makamar sai dai zunzurutun jahilci. Yau abin da zai sa mutum ya yi abin da bai da makama sai idan zunzurutun jahilci Ya tabbata abin da ya shafi aqida, to wannan a nan ake maganar bid'a. Saboda mi? Abin da yasa su malamai masu bincike akan bid'a suka faɗi wannan, saboda maganar Imamu na Maliki da aka tambaye shi akan maganar istiwa'i, sai ya ce al-istiwa'u ma'lumun, amma wal kaifu sai ya ce majhulun, wa su'alu anhu sai ya ce bid'atun. To kaga a nan ake maganar bid'a. Magana ta farko kenan. Magana ta biyu, a bid'a za ka iya cewa kamar yadda ɗazun na faɗa cewa in dai abu ya shafi shari'a, sai dai idan akwai jahilci. Kamar misalin mutum ya ce sallar asuba shi raka'a uku zai yi, abin da yasa saboda yau Allah gwaninta, to zai ba shi lada? Kaga ya zo da wata bid'a. Abin da ke ma'anar bid'a, to ai kada karatun namu kuma ya koma wani waje. Saboda shi asalin bid'a, abin da malamai suke cewa, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli, qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli. Kaga daga nan za ka gane bid'an shine abin da ba a taba yin irin sa ba, kai ka zo ka kirkiro shi. To ashe kaga inda ilimi mutum ba zai kirkiro abin da ba da hujja ba. Wannan shine mahangar malamai. In dai da ilimi ba za ka kirkiro abin da babu hujja ba. Amma idan da jahilci, shikenan mutum sai ya kirkiro abin da yake so. Daidai da qul ma kuntu bid'an, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa badi'u samawati wal ard. Kaga Allah shi ya kirkiri sama, ba a taba ganin ta ba, ba a taba yin sama ba, ba a taba yin ƙasa ba, sai da Allah ya yi kayansa. To saboda kaga a cikin ibada idan mutum ya kirkiro abin da ba a taba yi ba, sai a ce da shi to ka zo da bid'a. Kamar mutum ya yi sallar asuba raka'a uku, ko ya sallar ko ba mantuwa ba, ko ya sallar azahar raka'a biyar ko shida saboda niyyar waye wa Allah gwaninta. To kaga wannan bid'a ne. Ala ayi halin dai waccan kalmar dai kawai nake son in faɗa cewa domin akwai waɗanda suke za ka ga a cikin daga cikin mutane akwai waɗanda suke su tunanin saboda wannan hadisin sallar su kullum azahar da la'asar haɗa suke, magariba da isha haɗa suke. To daga nan ne wato samun shugaba yake da amfani. Yau mana du'u kulla unasin bi imamihim. Yawwa, ranar da za mu kira kowace jama'a da jagabanta. Saboda me? Saboda jagaban nan kullum abin da ke gabansa shine abubuwa irin waɗannan ya tantance, ya tace, ya bi hanya wacce take babu wata wato ainihin ƙaya, ko kuma abu abubuwan da suke azaimu ne ba abin ruhasu ba. Saboda addini akwai ruhasu, akwai azaimu. Ma'ana ruhasu, za ka iya idan za ka yi tafiya, kullum nakan ba da misali da shi Malam Mudi Salga. Idan za ku yi tafiya da shi, ba yadda za a yi a ce a haɗa azahar da la'asar a yi su. A'a, in dai tafiya ce a yi azahar ɗin yanzu, ya yadda a yi ƙasaru. Amma la'asar tun da dai tafiyar motar ba za ta ƙi takuwar birki ba, in la'asar ɗin ta yi a taka birki a tsaya a yi. To kaga wannan su ne azaimu. A iya cewa azahar ɗin da ƙarfe 1 ta yi, ku yi azahar da la'asar ku kama tafiyar ku. Shikenan in azahar ta yi sai dai ku ga mutane suna yi ƙarfe 2, in ƙarfe 4 ne sai dai kawai ku ga mutane suna yi, ku ga ƴan rukusa. To shi ne. To kana Maliku imamul mazhab ya ce ara zalika kana fi matsarin, ya ce wannan abin ni ina ganin dalilin da yasa annabi ya haka akwai ruwa. To a nan abin da ke amfanin shugaba na mazhaba, kaga nan ya sama wa abun mafita cewa yana ganin da ruwa ne. Saboda mi? Saboda muddin dai babu ruwa ba tafiya ake ba, Babu ainihin wato zatar rashin lafiya, babu abin da zai sa sallar da lokacinta bai zo ba a yi ta. Na fata mu lura. Amma wanda ba ya da wannan masaniyar to sai ya ce to ai ga hadisi, tun daga hadisi ba shi ke na ba sai a dinga yi ba. To irin haka, ire-iren haka wato shi ke sa wasu mutane suke me samun sarmandauna. Kuma ire-iren waɗannan gwiwoyin suna nuna cewa karatu dole sai da naƙalta. Ba za ka yi ba kawai don kana jin larabci ka ɗauki littafin addini kai ta fassarawa. A'a, sai da naƙalta. Ita kuma naƙalta amfaninta in aka zo irin waɗannan guraren sai a yi faki a ce kaza ake nufi. Yawa, to yanzu misalin ka ce yo wanda suke sallah ai shirme suke. Ai wanda suke sallah wahal da kansu suke ba su gane ba. Aka ce ina dalili, ka ce Allah ya ce wailul lil musallina. To ai kaga wannan, kaga ba a nakalci abin da Allah ke nufi ba. To shine. وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان إذا جمع الأمراء بين المغرب والعشاء في المطر جمع معهم. يا هذا انت عن مالك daga مالك عن نافع daga نافع أن عبد الله بن عمر شيخ سيدي عبد الله بن عمر كان يكسن إذا جمع الأمراء، wato idan sarakuna suka haɗu tsakanin wato magariba da isha'i fil matsari ya zamanto akwai ruwa, jama'a ma'ahum, to sai a haɗa magariba da isha'i a yi. To wannan abin tsinta a nan gurin kawai abu ɗaya ne, wannan abu ko shi ne almatsar. Amma misalin dan sarakai sun haɗu ko shugabannin ƙasashe ne suka haɗu, idan lokacin sallah bai yi ba, ba za a yi ba. Idan aka yi ba ta yi ba. Yawwa. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب أنه سأل سالم بن عبد الله هل يجمع بين الظهر والعصر في السفر؟ فقال نعم لا بأس بذلك، ألم تر إلى صلاة الناس بعرفة؟ وحدثني يا هذا انت عن مالك بن مالك عن ابن شهاب بن ابن شهاب أنه سأل سالم بن عبد الله، يا تنبي سالم بن عبد الله، هل يجمع بين الظهر والعصر في السفر؟ يا هذا أظهر العصر أتكين تفيا؟ فقال سيتي شي نعم آئي لا بأس بذلك، با ليفي آئي yin haka. Alam tara yanzu baka yi duba ba ila salatin nas, ila salatin nas zuwa sallar mutane da arafata Arfa. To a nan Arfa wani abu ne wanda ya sha daban da ka'ida. Jam'i da ake a Arfa da jam'i da ake a Mina, to wa'annan sun sha bamban da wannan. Arfa kawai saboda Allah an ga annabi ya yi ƙasaru a nan, ya ce kuma ƙasaru ake a nan. A Mina ma ya ce ƙasaru ake, saboda haka za a yi ƙasaru, amma ba dan Arfa ta cancanci a yi mata ƙasaru ba. Yawwa. Domin tafiyar da za ka yi wacce ba ta kai mil 48 ba, ba za a yi mata ƙasaru ba. Kuma ba za a ci abinci da Ramadana ba muddin ba ta kai mil 48 ba. To kako tsakanin Makka da Arfa ya kai gashi nan abin gari ma nema yake haɗe guri ɗaya. To ko da gaban Arfa kake zaune, ba dai iyaka cikewa gari kenan ba, to in ka zo filin Arfa, al'arafatu kulluha mawqifun illa batna uranata. To in dai wannan filin ne da aka shata aka ce na Arfa ne, to jam'i za a yi. Haka Allah ya shirya, haka yake so a yi. Haka nan idan aka je Mina, shi ma a nan haka za a yi. Haka nan Muzdalifa, ita ma a nan haka za a yi. Ba magana ce ta musafa ta kai ba. Yawwa. To amma a ɗan sai mu dawo kan asalin maganar cewa idan aka yi tafiya a yi jam'i, eh, in aka yi tafiya a yi jam'i. Saboda me? Tafiya in dai ta kai mil 48 kuma ba saɓan Allah ake a cikinta ba, to wannan ai eh.
Wai shi wannan da lokacin kamar daga Ka'aba Kan lokacin annabi kamar ba mutane da yawa.
Na'am.
Zuwa Arfa din ba zai kai mil
Ai ba zai kai ba, Malam Ahmad, ai ba zai kai ba. Ai wannan yadda na faɗa ɗin nan shine kawai abin da annabi ya shi ake yi. Baya buƙatar hujja wannan. Eh, baya buƙatar hujja. Eh, annabi shine hujja. Saboda shi annabi yana da matsayi a wajen Allah na duk abin da yayi Allah ya yarda. Duk abin da yayi. Wannan magana fa wato ko fa ta yaya ne? Saboda me Allah ya riga ya tsarkake kayansa. Ai cewa wa ma yantiqu anil hawa ko? Sai wannan magana ce ta magana ko? To wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu fa. Magana ce? Ka gani? Ka gani? Kuma abin da yake tabbatar mana da wannan, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha ayyuhan nasu inna Allaha kataba alaikumul hajja fahujju. A karau dan Habis ya tashi ya ce a fi kulli amin ya rasulullah, manzo Allah ya shiru. Yace a fi kulli amin ya rasulullah, manzo Allah ya shiru. Ya faɗa har so uku. Annabi ya ce kai, kada ku sake man haka. In na ce ku yi abu ku yi yadda za ku iya, da na ce eh da shi kenan an gama. Wannan mu dubi wannan hadisin da kyau, yana nuna cewa annabi yana da dama ta kai tsaye a fadar Allah. To a nan gurin kenan a kowace shekara ce aka ce, ina fata mu tusa maganar, kaga ba a kowace shekara Allah shi ya ce ai haji, ya yi shiru. To da annabi ya ce kowace shekara ya tabbata, an bar abun a wajen annabi. Abin da yake tabbatar da wannan, ka dawo akan sallar asham da aka zo daren farko, na biyu aka ce bai fito ba, kashe gari bai fito ba. Mazala da ya fito sai ce na ji ku, na ji kun taru kun cika masallaci dankam, kin fitowa ne saboda kada in fito a wajen ta muku. Ashe kaga in yana san abu sai Allah ya yi abu. Kad nara taqalluba wajhika fi samai ko to bi Allah ya ce falal walli annaka qiblatan tardaha. Ai annabi ne ke baya san ya dinga kallon Baitul Maqdis din, kuma Allah yake to a juya fawlu wujuhakum shatr al-masjid al-haram. Wannan yana nuna mana cewa manzon Allah yana da idlaki na kai tsaye a fadar Allah, a ibadar da mai da maganar da ibadar da komai. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a wani hadisi yake cewa Allahul mu'ti wa ana al-qasim. Allah shi ke bayarwa amma ni ke rabawa. To wannan su sufaye yadda suka ji abin, to sun fi kowa jin maganar me take nufi. Amin amin. To saboda haka annabi abin da ya ce a yi ba a buƙatar hujja, ya kawai shi kenan shi za a yi. Wa ma atakum rasulu faquduhu wa ma nahakum anhu fantahu. To sai wanne? Sai wanne? Aha. Wa haddathani an Malik أنه بلغه عن علي بن حسين أنه كان يقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن يسير يومه جمع بين الظهر والعصر. وحدثني عن مالك يا هذا تدن عن مالك daga مالك أنه بلغه cewa labari ya zo masa an Ali ibn Husayn ya karbo daga Ali dan Husayn annahu kana shi ya kasance ya kuli yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, maza Allah tsira da musu tabbata gare shi ya kasance idan arada an yasira in yana nufin zai tafiya yawmahu yinin gaba ɗaya. To daga nan ne su faqihai suka samu idza jadda bihi sayru, yawa idan tafiyar ta yi tsanani. Wanda ya ce magana mazhaba ta farko cewa ba za ka haɗa azahar da la'asar ba sai idan tafiya ta yi tsanani. Daga baya aka zo aka yi magana ta biyu cewa a'a, ai tun da dai rukhsa ce, in dai tafiya za ka yi kawai da kayi azahar ka iya ɗora la'asar. Amma wannan shine magana ta farko. Idan arada an yasira yawmahu Jama'a baina zuhur wal asr, idan tafiya ta zama ta yi tsanani, gaba ɗayan yini za a cinye cikin tafiya, to sai ya hada azhar da la'asar. Wa idza arada an yasira laylahu, idan yana son ai tafiyar dare a cinye daren ana tafiya, jama'a bainal maghrib wal isha'i, sai a hada magriba da isha'i. Wannan kaga kamar wacce magana ce dai, idza jadda bihi sayru. Na'am.
Wannan karatu sai mai yin tafiya din zai gane.
Da wala muka
Sai wanda ya tafiya din zai gane.
Sai wanda ya tafiya, eh kware kuwa, sai wanda ya mala ya kai ne ka fito cikin abun tantarwai kake jin karatun. Mutumin da ya je kaula kwanan da mota, ai kaga ai ya ci tafiya, ai wanda ya ci zomo ya ci gudu. Babu qasri salati fi safari, babu kenan na wato ta rage sallah a cikin halin tafiya wacce take ba saban Allah a cikin ta. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن رجل من آل خالد بن أسيد كو أسيد أنه سأل عبد الله بن عمر فقال: يا أبا عبد الرحمن، إنا نجد صلاة الخوف وصلاة الحضر في القرآن ولا نجد صلاة السفر. فقال ابن عمر: يا ابن أخي، إن الله عز وجل بعث إلينا محمدا ولا نعلم شيئا، فإنما نفعل كما رأيناه يفعل. حدثني يحيى زنت عن مالك daga مالك عن ابن شهاب، ya karbo daga ibn Shihab, an rajula, an karbo daga wani mutum min ali Khalid ibn Usaid, daga Khalid dan Asidi, annahu sa'ala Abdullah Ibn Umar, shi ya tambaye Sayyidi Abdullah dan Sayyidi Umar, fa qala, sai ya Aba Abdurrahman, kai Abu Abdurrahman, ina najidu salatal khawfi, mu mun samu sallah ta khawf, wato tsoro, cewa idan mutane suna halin yaki to sa iya tauye sallah, wa salatal hadara, da kuma sallah ta gida, fil qur'ani, a cikin alqur'ani, wala najidu salatas safari, amma ba mu samu saboda kawai tafiya a ce a rage sallah ba. Faqala Ibnu Umar, sai Ibnu Umar ya ce: yabna akhi, ya kai dan uwana, inna Allah, haqiqa Allah azza wa jalla mai girma da buwaya. Wancan idan akwai tafiya ko salatul khawfi, idan akwai tafiya ne za a rage ko yawa, ba mujarradin khawfin ba, yawa, ba mujarradin khawfin ba. Idan mujarradin tsoro ne kawai dai an samu liman yayi sallah da mutane raka'a biyu su cika wa kansu su yi sallama, ya jira su su je su tsara fagen daga, ya zo wa'annan su ya raka'a biyu da su, sannan su yayi sallama su sai su kawo raka'a biyu. Yawa, to shine saboda tuntuɓan harshe ko
To kar kalla shi wannan da yake cewa wai za darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun.
sai ai akan ta ne Malam Ahmed, ai aka ita ce ta tsoron, ai ita ce ta tsoron, ai ita ce ta tsoron, Malam Ahmed. To amma idan ya zama ga tsoro, ga yaƙi, ga tafiya, to a nan raka'a biyu za a yi. Yawwa, to shine shi wannan bawan Allah yake cewa to mu ba mu ganta ba, ba mu ga salatul safari a cikin alqur'ani ba. Inna Allah azza wa jalla, sai shi sai da Abdullah dan Umar, ai aya ga tunan wurin ya zo da ita: wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salat in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Ai kaga ko in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, to kaga ai maganar tsoro ake. Saboda haka a nan sai liman yayi sallah da mutane raka'a biyu, a rabu biyu, jama'a za ta rabu biyu, wasu tsaya fagen daga kada kafirai su ga duk an taho sallah. To waɗanda suka zo aka yi sallah sai a yi raka'a biyu da su, sai liman ya zauna, sai su tashi su kawo raka'a biyu, su sallame, su koma su tsaya matsayin wa'ancan. Wa'ancan sai su zo sai su yi raka'a biyu da liman, sai ya zauna, sai ya sallame, sai su kawo raka'a biyu. To kaga wannan shine abin da shi wannan malamin yake faɗar ake da shi, amma bai ga salatin safari ba. To sai dai Abdullahi dan Umar yake cewa inna Allah azza wa jalla, Allah mai girma da buwa, ba asa ilaina Muhammadan, ya turo mana annabi Muhammadu, wala na'lamu shay'an, ba mu san komai ba, fa inna ma naf'alu kama ra'aynahu yaf'alu, kawai yadda yake haka muke. Eh, To kaga zancen wani karatu in dai maganar annabi ta zo ba ta so ba. Saboda haka waɗanda suke cewa su Qur'ani kawai za su riƙe, to waɗannan halakakku ne. Wanda duk ya ce shi Qur'ani kawai zai riƙe ba ruwansa da hadisin annabi, to halakakke ne, ba yadda zai sadu da Allah lami lafiya. Haka nan wanda ya ce shi Qur'ani da hadisi kawai zai riƙe ba ruwansa da maganar wani malami, shi ma bai isa ba. Kila sai ka hada da malamai. Yawwa, sai ka hada da malamai. Abin da yake tabbatar wa da mutane haka, za ka je karatun naka kayi ƙarshenta littafin wani malami wanda yake yayi shekaru da mutuwa, shi za ka ɗauko ka kakkaɓe a ce to kayi kaza, a kayi bincike a kan shi, kayi rubutu a kansa, sai a baka doktora ko a baka majistera ko a baka digiri. To ina zan can karatu kuma? Ai karatu yana wajen malamai, karatu yana wajen malamai. Ka gani, inda misalin karatun baya wajen malamai, sai a ce a baka topic, a ce ka je ka yi rubutu a kansa. Ba a yadda ka ɗauko littafin wani malami ka yi ta haƙiƙinsa ba ko ka yi wani abu a kansa a baka digiri ba. To kaga kenan karatun da duk ya zama ba karatu ba ne, amma karatu yana nan wajen masu shi. Eh, sawa'un ne yanzu ne ko na yaushe ne. To sai wanne? Aha, wa haddathani an Malik an Salih, wa haddathani an Malik an Salih ibn Kaysana عن عروة بن الزبير عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت: فرضت الصلاة ركعتين ركعتين في الحضر والسفر، فأقرت صلاة السفر وزيد في صلاة الحضر. وحدثني عن مالك يا هذا انت عن مالك daga مالك عن صالح بن كيسان daga Salih dan Kaisan an Urwa ibn Zubair ya karbo daga Urwa ibn Zubair an Aisha ya karbo daga Sayyidina Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, mata manzo Allah tsira da miki tabbata gare shi, annaha qala ita ce furidatu salatu, an farlan sallah rak'atayn rak'atayn, raka'a biyu shine asalin sallah da aka so mai fil hadar wa safari, halin zaman gida da halin tafiya. Wa uqirrat salatu safari, sai aka tabbatar da sallah ta tafiya wato raka'a biyu. Wazida fi salatul hadari, sallar gida sai aka ƙara mata biyu. Wannan a taɗauri na ƙarshe da sallah ta samu kenan. Amma sallah taɗaurinta na farko da aka ba da ita ƙwaya 50 aka bayar, sallah 50 aka bayar, da safe ai 10, da rana ai 10, a zahar, la'asar, magariba, isha'i, kaga 50 kenan. To kuma sai di Annabi Musa ya ba manzan Allah shawara, ya ce annabi ka je ka nema al'umma karangwame, ta yi yawa. Yace Musa a bari a kai musu, ya ce in annabi na riga ka zama annabi a zahiri. Yawa, na riga ka zama annabi a zahiri, saboda haka na yi gwagwarmaya da mutane, mutane na sun fita ka ƙarfin hali, amma ba za su iya ba. Ya koma ya ce annabi dawowa kuka? Ya ce ai Annabi Musa ne ya dai bani shawara, ya ce yanzu in nemi ku rage mana sallan nan. Ya ce to annabi an je an rage, aka rage 5, ya dawo aka rage 5, ya dawo aka rage 5, ya dawo, haka annabi ya dinga kaiwa. Yana zuwa sai Ubangiji ce annabi dawowa kuka? Yi ce ai Ubangiji kaji kaji, ce to an rage kaza, to har ta rage 5. Annabi ya ga to yanzu aka ce an rage 5, to ya za ta zama? Daga nan ai za ki mai da shi za a yi, to in dai za a yi sallan nan to 5 ba ta yi yawa ba. Annabi Musa ya ce kaga sallan nan 5 wallahi ta yau jama'ar ka yawa, a koma a rage. Ya ce Musa wallahi kunyar Allah nake ji. Sai maza Allah sai Ubangiji ya ce annabi yaya mai wace magana nake ji nan? Sai ce Ubangiji aina ni da Annabi Musa ne, ya ce sai in dawo wajen ku an nemi rage. To shi na gaya masa dai ni dai ina jin kunya saboda ragen ai an yi mara rage, Allah na gode. To sai Ubangiji ya ce to shikenan annabi mun zartar, A je a yi sallah biyar amma za mu ba da lada 50. Sallah biyar za ka yi amma kullum sallar lada 50 ake baka. To ko dan wannan ba a yi maulidi ba? Mala wagar, ko dan wannan garaɓasar da annabi ya nema mana ba a yi maulidi ba? Eh, a gode masa. Eh, a gode masa, a nuna yayi mana 19 ta arziki. Balantana annabi ga abubuwa nan da yawa wanda suke wato ba za ka taɓa kwatanta shi da wani annabi ba. Ko maulidin nan ba wani abu ba ne za a ce takamaimai wanda aka zo da shi. Maulidin nan magana ce kawai ta mutunta wanda yake da mutunci a wajenka. Yawa, ni fahimta ta ke Malam Abubakar. Maulidi sunansa tabadulul ihtirami, canjin mutunta juna. Annabi yayi nasa ga al'ummarsa, to kuma sai zira al'ummarsa ido ba? Yayi nasa, to kuma al'ummarsa in tana da mutunci kuma ai sai a gana ta, in ko ba ta da mutunci to a tafi a haka. Shi dama bai dan ai masa ba, yayi dan ai masa maulidi ne. Annabi wahalar da ya sha da mu dan mai masa maulidi aka yi, kaga ba da wannan ba ne. To saboda haka mu maulidi ana yin sa ne kawai, kuma shi abin da ake cewa mutuntawa ba wai wanda zaka mutunta ne zai ce wani imin kaza ba, ya tashi daga mutuntawa. In dai har ya zama wani iman kaza ne, to wallahi ba mutuntawa ba ne, ya zama lalle ilalla. Saboda haka akwai bambanci tsakanin mutuntawa da ibada. Ibada shine wane imin kaza lokaci kaza, idan ba ka yi ba wallahi zan ma kaza, to abu ya zama ibada, ya zama dole. Amma wannan kai ne za ka ga mai mutunci ka dinga tunanin me za ka yi wanda za ka nuna cewa yana da mutunci, shi ne mutuntawa. Saboda haka maulidi ma a daina neman a ce wai sai annabi ya ce, ai saboda annabi bai ce ba, bai ce ai ba, yau sai annabi ya ce, in aka annabi har sai ya ce ai maulidi, ai ya tashi daga maulidi. Amma ai annabi bai ce ba, tunda dai darata annabi ne, to a nan yake kayan girmama annabi. Sahabban annabi, annabi ne ya ce idan na yi tofi na tofa majina ku cafe ku shafa a fuska, annabi ne ya gaya musu. Ko shi ne ya ce idan ina alwala ku zo ku rinka kokowa ruwan alwalan ya taba ku, ba shi ya faɗa ba. Ko shi ne ya ce in za a yi masa aski a zo a rinka dandambulle a zagaye shi, kowa sai ya samu ƙwayar gashinsa. Ka gani? Wannan duka daratawa ce. Kowa zai darata annabi gwargwadon yadda ya samu kansa. Kada ka yadda ga yadda za ka darata annabi baka darata shi ba. Kawai wannan shi ne. Amin amin. To shi ne abin da sai dai Abdullahi dan Umar yake faɗa. Na'am, wanne ne? Eh?
Rakatai da rakatai ne.
Eh, to bara in kada ya zama a wuce bai karatun bai fito ba. Annaha furda to an gama, a ya fito, ya fito, ya fito. وحدثني عن مالك أن يحيى بن سعيد أنه قال لسالم بن عبد الله: ما أشد ما رأيت أباك أخر المغرب في السفر. فقال سالم: غربت الشمس ونحن بذات الجيش، فصلى المغرب بالعقيق. وحدثني عن مالك، يا زنت عن مالك daga مالك عن سعيد بن عن يحيى بن سعيد، يا كبو daga يحيى بن سعيد، أنه قال شياتي لسالم بن عبد الله، ga Salim da Abd dan Abdullahi: ma ashadda ma ra'aita, wani abu ne mafi tsananin abin da ka ga babanka akharal magariba fi safari, ya jinkirta magariba, wacce jinkirtawa ce tafi jinkirtuwa?
Na'am.
A faƙalar Salimu, sai Salimu ya ce: gharabatin shamsu, rana ta faɗi, wa nahnu bi zatil jaishi, muna wani wuri da ake cewa shi zatil jaishi. Fasalla, wato sai yayi sallar magariba bil aqiqi, bai yi magariban ba har sai da ya je aqiqi. An ce mil 12 ne tsakaninsu.
Na'am. Bayan magariba ta yi.
Bayan magariba ta yi. To a nan ya kamata a tunatar da wani abu akan magariba.
Na'am.
Magariba ita ce sallar da ta kowace sallah rashin lokaci. To amma mu kula da abin da malamai suka faɗa a kanta. Malamai sun ce duk lokacinta ne gwargwadon yadda in rana ta faɗi mutum zai ɗauki buta ya je ban ɗaki ba mai nawa ba, ba mai sauri ba, ya yi tsarki ya dawo ya yi alwala ba mai nawa ba, ba mai sauri ba, ya tayar ya mai da gaba gabas, ya sa kayansa, yawa, ya tada iƙama, ya yi sallah raka'a uku ba mai nawa ba mai gaugawa ba. To wannan tsakanin shine lokacin magariba muhtari, shine lokacin magariba muhtari. A nan abin da ke so mai la'akari da shi, idan ka bar mu haka a fizge ana yin magariba, to saƙon ɗaya ana kiran sallah, to minti ɗaya in aka ƙara, to shi kenan an kawo jinkiri. Wannan shine al'adarmu, wannan shine al'adarmu. To ba haka ba ne, dole wa'annan lokatan duk suna cikin lokatan sallah. Yanzu wannan abin da na faɗa aƙalla minti nawa? Aƙalla minti 20, aƙalla minti 20 ko 30. Sannan mu lura da wani abu, mu lura da wani abu na biyu, banda lokacin azumi. Lokacin azumi a shari'u wanda yake tasarifi a fadar Allah yadda yake so, ya yi extension, ya ƙara lokacin magariba da azumi. Yawwa, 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 ya ƙara lokacin magariba da azumi, ya kuma ƙaru. Tilas a yadda ya ƙaru. Abin da ke hujja shine mazala ya ce ba gwaninta ba ne, ba birge Allah ba ne ka soma yin sallah kafin ka yi buɗe baki. To yaya? Ba gwaninta ba ce a wajen Allah ka kai azumi ka tashi ka yi sallah ba ka yi buɗe baki ba. To buɗe bakin nan fa ya danganta ga yadda ka samu kanka. Idan ba komai, in ka ci rabin rabin dabino, to fa ka buɗe baki. Idan ka kwaga ruwa ɗaya, kwagawa ɗaya tak, ka fa buɗe baki. Amma nake san ai ba zai zama laifi ba ka sha koko da kosai. To lokacin zai zama ɗaya? Eh, idan misalin aka ce akwai wani shayi da 'yan madarasa, ai shi ba laifi ba ne a sha. Idan akwai wasu 'yan gamje-gamje irin su lemu ko waye, ai su ma ba laifin aka ci. To duk wannan abin da ke hujja, ka tafi Makka ko Madina da azumi, ka duba agogonka minti nawa ake ana buɗe baki, sai a share minti 40 ana buɗe baki a Makka ko Madina. To duk ba lokacin sallan ba ne? Kaga duk lokacin ne, saboda annabi ya ƙara, su ma suka ƙara. To ko ina ko lalle a fahimci haka. Saboda wasu gurare za a ga cewa idan azumi aka ce an yi kiran sallah ana buɗe baki, za ka ga lokaci ya yi. Sai za a ce lokacin sallah ya mutane suna neman su kintsa. Ai Allah ce wa iza ma'anantum, to wanda yake jin yunwa ina nutsuwa tare da shi? In aka natsu to a tsayar da sallah.
Kuma mamu ne ke gaya ma liman.
Mamu ne kuma ba ya inganta, ba daidai ba ne mamu ya gaya wa liman wani lokaci ya yi, wanda yake shi aikin sa kenan jiran lokacin. Eh, mamu ya gaya wa liman lokaci ya yi, to wannan akwai yawa, akwai su'ul adabi a ciki. Eh, ai ba a gaya wa liman lokaci, eh, ba a gaya wa ladan lokaci, eh, bai kamata ba. To kuma saboda shari'a ta tsara abun, shari'a sai ta ce kiran sallah na ladan ne, Amma ta da iqama yana hannun liman. Liman ne kawai zai ce a tada iqama, a tada. Eh, dan mutane sun tsaye tsirma tsirma, to su ta tsaye su. Shari'a ta faɗi lokacin da su take son su tashi. Wannan tsayuwa ta su ce su suka tashi, amma ita shari'a ta faɗi wani lokaci take son su tashi. Malamai suka ce an ce idan aka tada iqama lokacin ne mamu zai tashi tsaye. Wasu suka ce a'a, ai ba a shiga sallah ba, sai liman ya yi harama ya yi kabbara, sai ka tashi, sai ka yi harama, ka yi kabbara, ka bi shi. Kama ana gama kamar zai gama kiran sallah an yi tsirma tsirma, to kuma sai a yi ta tsayuwa ba. Malam kake zaka ce? Na'am na'am. Su tashi su mai da isha. A yau abin da ake a garin nan duk kai kasan iyakarsa, kai kasan iyaka abin da ake a garin nan. Ai sai dai ka tambayi mai shari'a ta ce tsakanin magariba da isha'i, amma abin da ake a garin nan ai baka san wani ba. Yawa, ko ba ka malam baka abin da ake a garin nan ai ba za ka iya sanin komai ba. Amma me hukunci tsakanin magariba da isha'i? Wa tabbatacciyar magana ita ce abin da Maulanmu Shehu Ibrahim ya ce, ya bincika ya jarraba ba so ɗaya ba, cewa shafaƙi da manzon Allah ya faɗa cewa isha'i ba ta inganta sai ya faku, ba zai faku ba sai an samu minti 60, awa ɗaya. In dai rana za ta faɗi ƙarfe 6, to idan aka yi isha'i bakwai ba minti ɗaya to ba ta yi ba. Yawwa, ba ta yi ba, saboda isha'i ba ta inganta sai shafaƙi ya faku. Shafaƙi ba zai faku ba sai an samu minti 60. Wannan shine abin da duk malaman duniya suka tafi a kai. In kana son babban shaida, ka auna tsakanin magariba da isha'i a Makka minti nawa ake yi. In aka yi kiran magariba a Madina kafin a isha'i minti nawa ne tsakanin magariba da isha'i? Ka bincika Misira ya ake yi, ka bincika Iraki ya ake yi, ka bincika Magaribi ya ake yi, sauran ƙasashen duniya ka bincika, za ka samu wannan maganar ta Shehu Ibrahim ita ce aka haɗu a kanta. Amma ba abin da wani yake yi ba, ba ruwana da abin da wani yake yi. Yawwa, na amin amin. To sai wanne? Babu ma yajibu fihi qasru salati. Wannan babu zai bayani akan abin da ya wajaba a taƙaita sallah a kansa. To wannan maganar ta fito da wata magana. Wasu malamai suka ce idan mutum sallah mai raka'a huɗu ya ce to ai abin nan da ya rukusa ne, ni raka'a ta huɗu zan yi. Wasu suka ce sallah ta yi. Wasu suka ce a'a, sallarsa in yayi raka'a huɗu ba ya da sallah, saboda mai ƙasar ɗin nan annabi ne ya kafa ta ya ce a yi ta, kuma ba matafiyin da zai ce baya shan wahala. Ko ma ba maganar rukusa ba ce, tunda annabi ya ce idan aka tashi a yi a yi, to a yi. Bisa ga wannan wasu malamai suka ce to in ka ƙara raka'a biyu sallar ka ta ɓaci, saboda me? Ƙa'ida ta faƙi hai koda da mantuwa ka ƙara adadin yawan sallar da kai mantuwar, to sallar ta ɓaci. Sallar asuba idan ka ƙara raka'a ɗaya da gyara za a yi, ko ka ƙara tsayuwa, ko ka ƙara zama, ko ka ƙara sajada, to wannan da gyaran da za a gyara sallar. Kai ko da raka'a ɗaya ka ƙara ta zama raka'a uku da mantuwa, da gyara za a gyara. Amma idan ta yi raka'a biyu to a sake wata. Idan raka'a mai raka'a huɗu ce kai raka'a takwas rangis, to sallah ta ɓaci.
Ya wala. حدثني يحيى عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان إذا خرج حاجا أو معتمرا قصر الصلاة بذي الحليفة. حدثني يحيى أيضا تدني عن مالك دغ مالك عن نافع دغ نافع أن عبد الله بن عمر سيدي عبد الله بن عمر كان يكسر إذا خرج إلى يبتو حاجا wato zai je aikin haji au mu'tamira ko mai yin umra, kasara salata to zai rage sallar sa ne bi Zulhulaifa in ya so Zulhulaifa. Wannan abin da yake nuna mana shine idan ka tashi za ka tafi Jidda, to in ka wuce garin Kano to shikenan sai ka soma ƙasar. Eh, in ka wuce garin Kano shikenan sai ka kama kasaru. Saboda haka malamai a nan suka tafi akan cewa in ka je airport duk da yake gidaje sun tsaje, to ka iya soma kasaru daga nan. Eh, daga airport ka iya soma kasaru tunda dai ba za ka dawo ba, ko ba za ka wuce can ka yi gaba ba jirgin ya same ka, to ai ba zai yi ba. Nan ne kawai, saboda haka nan za ka yi, nan ne ka za ka tsaya ka jira jirgi, saboda haka nan za ka soma kasaru. Kuma in ka dawo sallar da ta same ka baka yi ta ba can har ka dawo nan, to wancan rangwamen an ɗage shi, raka huɗu za ka yi cif. Na'am. To saboda haka kaga Zulhulaifa tsakaninta da Madina ba nisa. To amma in ka zo nan tunda ka shiga cikin tafiyar, to sai ka yi me? Sai ka yi kasaru. Wani sahabi ya ce wata rana mun yi azhar da annabi raka'a huɗu a Madina, amma da muka zo Zulhulaifa za mu yi la'asar sai muka yi raka'a biyu saboda an shiga tafiya. Yawwa. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله عن أبيه أنه ركب إلى ريم فقصر الصلاة في مسيره ذلك. حدثني يحيى زنتن عن مالك daga مالك عن ابن شهاب da ya karɓo daga Ibn Shihab, an Salim ibn Abdullah ya karɓo daga Salim dan Abdullah, an abi shi kuma ya karɓo daga babansa, annahu rakiba shi ya hau ila Rimin zuwa wani guri da ake cewa da shi Rim, ma'ana sunan guri ne. A faƙasar salat sai ya taƙaita sallah fi masirihi zalika a yayin da zai yi wannan tafiyar. Saboda mi? Saboda tafiyar ta kai gwargwadon abin da za a yi mata kasuru. Wannan magana dai kamar maganar da ta gabata ce. Qala Malik, Maliku ya ce wa zalika nahwu min arba'ati burudin, wannan tafiyar da za a yi a ciki ta kai burudi huɗu. وحدثني عن مالك عن نافع عن سالم بن عبد الله أن عبد الله بن عمر ركب إلى ذات النصب فقصر الصلاة في مسيره ذلك. وحدثني هذا انتني عن مالك عن مالك عن نافع عن نافع عن سالم بن عبد الله كبر سالم بن عبد الله أن عبد الله بن عمر cewa sai da Abdullahi dan Umar rakiba ila zatin nusubi, ya hau zuwa zatin nusubi, fa qasara salata, to sai ya rage sallah fi masirihi zalika a cikin wannan tafiyar tasa. Abinda ake magana a nan dai, in tafiyar ka ta kai mil 48, to da ka soma wannan tafiyar to shikenan sai ka soma ƙasar, ba sai ka cinye wa'annan milamilan ba. قال مالك إمام المذهب يتي وبين ذات النصب والمدينة أربعة برد، tsakanin zatu nusbin da Madina inda shi mai tafiya ya fita to ta kai sanyi huɗu. وحدثني عن مالك عن نافع عن ابن عمر أنه كان يسافر إلى خيبر فيقصر الصلاة. وحدثني عن مالك يا زنت عن مالك دغ مالك عن نافع دغ مالك عن ابن عمر يا كربو daga سيدي عبد الله بن عمر أنه كان يسافر يا كسر شينا تفيا إلى خيبر تزوى خيبر فيقصر الصلاة سيا وتتقيت صلى. Wato ita ta zata wata ina milan ne, ma'ana dan yawan tafiya ba sai wannan kuma ya zama tafiyar, wato ba sai mil din ya zama cif ba. Kamar misalin kada mutum ya ce to ai ni tunda aka ce mil 48 wannan tafiyar ta wajen mil 400 ce.
Ka gani ko? Yau to ba sai haka ba. A'a, da in dai ta kai mil 48 to shikenan daga ka bar garin ku sai ka so yin ta. Eh, ko da za ta kai mil 1000. Na'am, to sai wane? Qala Malik la yabsuru
حدثني عن مالك ابن شهاب.
an Ibn Shihab Yawa an Salim ibn Abdullah anna Abdullah Ibn Umar kana yaqsuru as-salata min masirihi al-yawm at-tamma. حدثني عن مالك يا زنت عن مالك daga مالك عن ابن شهاب daga Ibn Shihab an Salim ibn Abdullah ya kabo daga Salim dan Abdullah anna Abdullah Ibn Umar cewa sai da Abdullah dan Umar kana ya kasuru salata ya kasance yana kasaru na sallah a fi masirihi al-yawm tamma, inda ya zamanto yana tafiya cikakken yini. To wannan kamar yadda malaman nahu suke cewa la mahalla lahu min al-i'rabi. Eh, la mahalla lahu min al-i'rabi. Wannan maganar ba wata magana bace wacce za a ce ta daban ce, a'a waccan din dai ce. Tafiya ta kai wannan tayinin wacce ya kai ta kai mil 48. Yawa, ta kai mil 48. Saboda me? Saboda shi wannan maganar da ake ita shari'a, wato in ta aje ka'ida to har tashin kiyama ba ta canjawa. Saboda me? Saboda abin da ya sa ta aje ba zai canja ba. Yanzu misali daga nan zuwa Kaduna ai ya kai mil 48. Ya fi. To idan daga nan zuwa Kaduna ba da jaki za ka je ba, ba da doki ba, ba da helicopter ba za ka je, a'a da Concorde za ka je, ba kowane jirgi sauri ba, to za ka iya yin kasaru kuma za ka iya aji azumi. To yaya daga nan da ya zuwa Kaduna, kaga in harka ta hankali ce sai a ce nan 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 da Kaduna, to ba ruwan shari'a. Abin da ya sa yanzu ba wannan zamanin muke ganin cewa ainihin tafiya ba ta da wahala ba, to yanzu tafi wahala, yanzu tafi wahala. Ɗan adam wato tabbas ɗinsa yana kan tsandaurin ƙasa. Tabbas ɗinsa yana kan tsandaurin ƙasa. Yau dan kana tafiya da ƙafa ai ba wahala kake ba, in ka juya kwanta. To amma kai da misalin ka shiga mota an burɗaɗa an tafi wajen 100 da wani abu, to ba sai da Allah ya da ku ba. Ko kuma kun shiga jirgin sama kirif kirif an rufe an tashi an lula da ku an yi sama, to ba sai da Allah ya da ku ba. Akwai wahalar da ta kai wannan? An tafi cikin gaibu. Masoya suna nan suna ta addu'a, Allah ya tsare, Allah ya dawo da su lafiya. Kaga ana cikin haɗari.
Shekara gala in ta kama zai yi a yi sallah a sama jirgi ko dai sai an samu.
To ka zo da wata magana Malam Ahmed, ka zo da wata magana. Mu yanzu magana ƙasar muke yi. To magana a jirgin sama ai kwanaki an taɓa yin ta, baka nan ko? An yi ta, baka nan Malam Ahmed. Har wani nake ba da hikayar wani ya tambaye ni Shehu Ibrahim yana sallah a jirgin sama? Shehu Ibrahim ba ya sallah a jirgin sama. Saboda tun da ake a duniya ba a taɓa ganin wani mutum wanda yake kula da sallah ba irin Shehu Ibrahim. Saboda haka aka sa masa suna almasjidul mutanaqqilu. Duk inda Shehu Ibrahim yake to sallah za a yi gurin. Saboda haka duk inda lokacin sallah ya kai shimfiɗa masa shimfiɗa za a yi. A wajen taro ne, a airport ne, a ina ne, a ina ne, a ina ne, kawai ta da ya kama zai kawai ce Allahu Akbar. In kallo za ku tsaya, ku tsaya ku yi ta kallo, amma shi dai sallarsa zai yi. Saboda haka ya zama almasjidul mutanaqqilu. To saboda haka wanda ya zama haka bai da buƙatar yi sallah a cikin jirgin sama. Sallah a cikin jirgin sama wa'anda ba sa kula da sallan ne. To yanzu ka auna kai da aka ce da kai idan azahar da la'asar tafiyar za ta yi tsanani, in azahar ta yi ila asar ka haɗa su.
To ina kai ina sallah a jirgin sama?
Kafin na sauka.
Eh?
Kafin.
Ko ma dai ya ne dai, in dai azahar ta kai to haɗa ta da la'asar. Ba na zaton akwai jirgin da zai yi awa 12 bai sauka ba. Ba na zato, Alhaji Tijjani kune matafiya.
Yanzu dai
Zai iya, amma ya yi awa 12 sir bai sauka ba, ya sauke wasu.
Da muna awa 14
14 a da.
Daga Ingila zuwa Hong Kong.
Ko da yake ga Shehu ya ce awa 17 suka yi daga Hong Kong zuwa Beirut.
Yawwa, ƙwarai kuwa.
Daga Hong Kong zuwa Beirut. Wannan kuma ya taso ne saboda maganar tauhidul a'illa. Shehu Ibrahim ya ce ba za ta yi ba a ce wata a haɗe shi ya zama ƙwaya ɗaya. Ramadana duniya ta ɗauki Ramadana lokaci ɗaya. Ya ce wannan ba zai yi ba. Sai dai idan wasu su yi tarbe, wasu kuma ainihin wato su zamanto cikin watan. Sai dai haka za a yi. Tun daga ya ce gashi ya taso daga Hong Kong ya zo Beirut awa 17 ya yi a cikin jirgin sama suna tafiya. Ya ce to lokacin da ya zo a ƙasarsa Senegal rana ba ta fito ba. To yaya? To saboda haka shi dai Shehu Ibrahim baya sallah a jirgin sama. Baya sallah a jirgin sama. Yana sallah ne a ƙasa. Yawwa, to wannan shine abin da na sani. Amma su malamai masu magana wasu sun ce sallah a jirgin sama ba ta zama lalle ilalla ba, saboda an tashi daga ɗaƙa ta ɗan adam. Wasu suka ce a'a, ba a tashi daga ɗaƙa ɗan adam ba, a iya yi, amma da sharaɗi ya zama gabas aka fuskanta. Za ka iya sanin gabas. Idan za ka iya sanin gabas to ka iya yin sallah ka, domin sallah kan dabba ko a kan mota ta nafila ake yi. Annabi ba a gaina sallah ta nafila ta farilla ba a kan dabba. To kaga tunda ta farilla ce suka ce da shar'i ka zama za ka iya sanin alƙibla. Hujjarsu shine ba a sallah sai a kan ƙasa ko abin da yake ƙarƙashin ƙasa. Suka ce binciken ya gano a yanzu cewa jirgin sama da zai tashi sama ba zai je ya wuce iskan da yake ɗamfare da ƙasanmu ba. To tun da iskan da yake lula shi yana ɗamfare da ƙasa, to kenan kawai ana kan ƙasa. To haka suka faɗa. Eh.
Ta daba ko zai ji tun ana tsallaka Makka. Tunda wani garin ya tsaya kamar Faransa zai iya tsallaka Makka ne ya yi gaba.
A'a, to ai shi sallah kuma kan Ka'aba ai kaga shi ma yana da nasu hukunci. Amma dai a jirgin saman abin da suka faɗa kenan. Eh, ba ai magana ta tsallake Ka'aba ba. Ƙwarai da gaske. Tunda ko a ina ake, ko sama ka hau za ka ga Ka'aba. Ko sama ka hau za ka ga Ka'aba. Wannan abin na nuna Ka'aba zai nuna maka inda Ka'aba take. Ƙwarai da gaske. Ah, to ba wasu 'yan sama jannati sun hau ba, sun tafi sun lula, sun lula, sai suka ga a duniya gari biyu suke gani, Makka da Madina.
Ɗari biyu.
Eh.
Ya isa aya.
To sai wanne?
Na'am.
Na 200 da 341. وحدثني عن مالك عن نافع أنه كان يسافر مع ابن عمر البريد فلا يقصر الصلاة. يحيى زنتني عن مالك دغ مالك عن نافع دغ نافع أنه كان أكثر شيء يسافر ينا تفيا ما ابن عمر كان سيد عبد الله عمر البريدة سني دا فلا يقصر الصلاة بايا رجع صلى. Ma'ana idan tafiya ta zama kamar daga nan zuwa Bici ne, to ba a yi ƙasar ba.
Na'am.
Eh, kuma ba a aji azumi ba. To amma mutumin da daga nan zuwa Bici Kawai ana shiga motar sai kama cin abinci da Ramadana kuma. Aka ce wani lafiya? Ya yi tafiya zan yi, bici zan tafi. Aka ce ta yi bici bata kai bai ci au to bata kai ba, ci ai bata kai ba sai mil 48. To wannan ba zai kafara ba, sai ya kama bakin sai ya rama wannan azumin. Eh, ya yi tawili.
Bai sani ba. Na'am.
قال مالك إمام المذهب يتي شنو كوكوا. وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عبد الله بن عباس كان يقصر الصلاة في مثل ما بين مكة والطائف، وفي مثل ما بين مكة وعسفان، وفي مثل ما بين مكة وجدة. وحدثني عن مالك يا زنتني عن مالك مالك أنه بلغه الأبار يا زومسا أن عبد الله بن عباس سيدي عبد الله بن عباس كان يقصر أكثر شيء رجع صلى fi misli a cikin misalin ma bai da Makka wa Taif, abin da ke tsakanin Makka da Taif. Wannan kafin malamai su zauna a tabbatar da mil 48 ne ake wannan a kwatancen.
Na'am. Na'am.
Wa fi misli ma bai da Makka wa Usfan, da kuma irin kamar tafiyar da ke tsakanin Makka da Usfan, wa fi misli kuma da irin abin da ke tsakanin Makka da Jidda. To kaga wannan ai sai ka ce bayani ne na da.
Na'am.
Eh, kamar canke ne malamai ba a samu an tsaya guri ɗaya ba. Eh. Qala Malik Imam al-mazhab ya ce wa zalika arba'atu burudin, ya ce wannan burudi huɗu ne. To kaga babu zancen gari sai dai idan ya kai burudi huɗu, ma'ana mil 48. Eh, ma'ana da tsakanin wani da wani zai zama bai kai ba, to ba za a yi ba. Wa zalika ahabu ma tuqsaru ilayya fihi salatu, wannan shine abin da na fi son a ce an yi kasaru dan shi. To kaga magana ɗazun ta dawo cewa kaga akwai wata magana kenan banda wannan, akwai waɗanda za su yi bata kai hakan ba. Ba ma wannan shine abin da shi imamul mazhabi ya fi tafiya a kansa. Yawa.
Ina tambaya kan burudi huɗu ɗin malam.
Na'am.
Arba'atu burudi ɗin nan. Wato kamar ya misalin, ina san misalin sa, akwai misalin sa.
Eh, su baƙi hai a cikin ziya an yi bayaninsa, amma a taƙaice mil 48, mil 48. Yawa.
Shi ya kama kalla ai kawai za
In ka ji a cikin hatta ma mil ɗin kamu nawa ne, duk za su gaya maka a ciki. Eh, na'am Malam Ahmad.
Nace ni kawai ba sai amma ya iya cewa ka tafiya kwana biyu safen yamma.
A'a, ba ta yi ba Malam Ahmad, kwatancan ka bai yi ba. Ai mil 48 ɗin ne shine gidigan, kowa ba mai buƙatar tambaya kan wannan. Tafiya ta kai mil 48 ta kai, in ba ta kai ba to ba ta yi ba, shikenan. Duk lissafin da aka yi wannan buridi sanyi waye, duk lissafi ne na da. Eh, yanzu mu ma a yanzu an kusan wuce mil ɗin, kilomita ake magana.
Na'am.
To ka gani, ina jin kilomita 70 ne ko da huɗu, Malam Zar?
Na burdin?
Eh, mil 48.
Eh, ban tantance a
To 70 ne da wani abu.
Wai shi amma sanin burdin safe burdi ɗaya da yamma burdi ɗaya.
Malam Ahmad, wannan na ga wa kajeri ka cikin je cikin Izziya.
Buridin ba mil 12 ai shi ne buridi.
To ai Malam Abubakar, wai tsaya za a ɗauko wancan ko kuma kawai haddin lokacin ake so? In dai mutum yana son yan gwari-gwari ya je cikin Izziya.
Eh, haka ne.
Yawwa, amma in kuma bayani ake so na buridi huɗu, mil 48 kenan.
48 shike. Ƙwarai kuwa.
Kuma akara makallahu.
Na'am.
Ni dai a garuruwan da na sani wanda suke kewaye da Kano, to Gwarzo ce nake da tabbas ɗin ta mil 48.
Na'am. Wacce ta kai 48?
Eh, a tsohuwar hanya daga jikin sakandare gashi nan a kafe.
Eh, 40 da nawa?
48.
Yawwa, to kaga wannan shine na ƙasar, amma ina son dan batta ta kai?
A ba ni da tabbas.
Dan batta ta kai mil 48? To yayi kyau.
Gwarzo ko.
Eh, dan batta ba ta kai ba ko? Yawa mala Hamisu, domin dan batta kullun naje sai na yi tambaya in ce ta kai in za mu yi sallah, Zan ce to a dinga tambaba, to sai mai raka'a hudun to tun da ba nutsuwa.
Yawwa.
Amma hudun da natsuwa.
Hudun da nutsuwa. Na idan mutum sana'arsa, eh, na'am. Idan mutum ya zama aikinsa na tafiya ne, to ƙasar da zai dinga yi, in ma azumin ne sha zai dinga yi. To idan mutum ya zama aikinsa na tafiya ne, eh, ƙasar zai dinga yi. Saboda ai abin da yasa aka ce ai ƙasaru saboda wahalar da ke ciki. Ko shi kana jin baya cin wahala?
Akwai gari.
Eh? A'a, baya jin wahala. Eh? Yana da aminci na hadarin shiga mota? To, iyalansa ba sa cikin zulumi in ya fita? To, ba ya cikin matsalar zama guri ɗaya ba yadda zai yi? To saboda haka muddin da ya tafiya ce mutum zai yi ta halal ba ta haram ba, to ya halatta ya yi ƙasaru. Idan zai shekara 80 yana tafiya ya halatta ya ta ƙasarsa. Azumi kuwa Allah cewa wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. In za ku iya yin azumi ko da ko da halin da kuke ciki azumin, ya karamar rashin lafiya kaji za ka iya yin azumin ka, iya azumin. Halin tafiya ne kaji za ka iya yin azumin, iya azumin ka, ya fi alkhairi. Amma in ka aje azumin shikenan dama aka ba ka ci abincinka ka rama. Yawwa, eh, to ka je yadda abin yake bawan Allah.
Na'am.
Na malam Qasim.
Yanzu da yawa waɗanda suke harkokin tafiye-tafiye kamar ƙasar China ko Na'am.
Na'am. Na'am. Ko Hong Kong.
Sukan je su kai sati 2 zuwa 3 ko fiye ma da haka.
Na'am.
Kamar wata 2 da sauran irinsu.
Na'am.
Kuma har su ɗau iyalan nasu su je su ajiye a can.
Eh.
Nan dai shi ne asali.
Na'am.
Amma can ya zama gurin sana'a. Amma tafiyar to tana samuwa akai-akai.
Haka ne. Haka ne. Haka ne.
Kuma wane mahalli
To, mutumin da yake yawan tafiye-tafiye zuwa Hong Kong ko Ingila ko America ko China, to shi kenan, ko da yake ayi duk area ɗaya ce, Hong Kong ita ce China ko daban, Hong Kong daban ce? Ƙasa ɗaya ce. To, idan ya zama haka, in ka tafi, to har ma Malam Ƙari ya ce akwai wanda za su aje iyalansu a can.
Na'am.
Mutum yana da matarsa ɗaya aje ta a Hong Kong. To shi kenan in ya tashi daga Kano ya kama ƙasaru, ya yi ta ƙasaru, yana shiga Hong Kong ya daina ƙasaru.
Na'am. Na'am.
Tunda ya je garin matarsa. Yawwa, ya je garin matarsa. Tunda ba bako ba ne, bakunta ke sa a yi ƙasaru.
Na'am.
Ko kuma idan mutum ya je ya zama zai kwana 4 a gari, to yana shiga garin sai ya bar ƙasaru.
Na'am.
Amma idan dai misalin ka je gari kana jin gobe za ka tashi, to ƙasar za ka yi. Gobe ba ta yi ba sai jibi, aka ce jibin Allah yadda ƙasar za ka yi.
Na'am.
Kwana 3 abu bai yiwu ba, aka ce sai gobe. Aka dinga tafiya haka, aka dinga, ba a samu kwana 4 a jere ba. To idan za a kwana mai kan ana haka, to ƙasar za ka yi.
Na'am.
Eh?
Duk lokacin da za a ce a zo a tafi
Za a suke kwa, domin da an ce a taso za ka taho da kayanka. Eh.
Na'am.
Amma da an ma ka'ida saura kwana 7 ka fita.
A to wannan kuma sai a aje kasaru. Sai a aje kasaru. Eh. Na'am, me kake zan ka ce ban Allah?
Tambaya ta ita ce akan mutum idan ya linka kamar sallah asuba raka'a biyu.
Na'am.
To idan ya ƙara raka'a biyu ta ɓaci.
Eh.
Misali sai raka'a uku, daga raka'a uku yana tashi ta farko ba sai ya kai fatiha ba, ko sai ya yi ruku'u ya ɗago, shine sallar ta ɓaci, cikon ta huɗu.
To shi a nan Ibn Qasim yana cewa ruku'i yana tabbata da ɗaukakowa ne. In dai an ɗaukako, to rakar wannan raka'ar an gama da ita. Eh.
Ta hudun ta tabbata ke.
Ta hudun ta tabbata. Eh.
Sallah ta ɓaci.
Sallah ta ɓaci. Eh. Sai wanne? Don sai wanne?
Ya kyau ai.
Na'am. Sai wanne, sai wanne?
Ka fahimta?
Na wala buƙatar?
Abin da malam yake nufi, ko idan kai fatiha kai ruku, to kana ɗagowa.
Wannan ruku'in ya samu, wannan raka'a ta cika.
Amma idan ka yi raka'a uku ka tashi sai kai fatiha ba kai ruku'u ba, sallah ba ta ɓaci.
Sai ka tuna. Eh. Sai ka tuna.
Sai ka tuna, sallah kenan ba ta ɓaci.
Eh. Ya ba za ta to ai ai
Bari mutum zai sallah asuba sai raka'a
Na'am. Wato abin da ake so da mutum a duk lokacin da ka tuna cewa wannan abin ƙari kake, to sai ka koma ka zauna, sai ka yi sallama.
Na'am.
Kaga idan ƙari ne, akwai wani abin da ake cewa ƙari da rai. To idan kana son ka gane makamarsu, abu ne aka ce kai raka'a biyu, sai ya zama ka rage wani abu, to kafin kai wani abu sai ka yi wannan abun kana kai sallama. Ina fata magana ta fito mana Abubakar. Ragewa kai, to kafin ka yi sajadar gyara sai ka yi wannan abun kana kai sajadar gyara. Idan ƙarawa kai, to sai ka yi sallama, abin da aka sa ka kai kayi, to sai ka yi sajadar tuba. Malam Abubakar, ba haka za a ce da ita ba? Sajadar tuba za a ce da ita. An ce da kai biyu ake, ka ƙara sajada ɗaya, sai ka gano ashe wannan sajadar ƙari ce, ko ka tashi sai ka gano tashin ƙari ne, sai koma ka zauna, sai kai sallama, sai kai sajada biyu na tuban ka yi wa Allah ƙari.
No.
Yawwa Malam Abubakar, to wannan ai naku ne faƙihai. Mu almajirai da ya wannan yan gwaro gwaro ita ce.
Har yanzu ba bai
A Alhaji Umar, ku ke neman bawan Allah nan, kai da Alhaji Malam Abubakar, Malam Abdulkadir, ku ke neman ku rikita mai shi.
A ai shi ne.
Malam Abdulkadir, Malam Abdulkadir, kan ku rikita mai shi. Na ina jin ka bawan Allah.
Abin tambaya ta
Misali, idan kai kana nufin cewa sallar asuba ce, sai ka manta kai raka'a uku, sai ka tashi za ka kawo ta huɗu.
Yawwa. Na. Ta huɗu.
An ce idan ta huɗu ɗin nan aka yi raka'a huɗu sallar ta ɓaci.
Yawan haka.
Na gaya maka cewa raka'a tana tabbata ne kamar yadda Ibn Qasim ya ce idan an ɗaukako, sai zama baka ɗaukako ba, sai ka tuna me za ka yi, zama za ka yi.
Na yawwa, alhamdulillah.
Idan a raka'a ta uku ne ka tuna, zama za ka yi. Shi yasa na kawo wannan misalin na yadda za a yi gyaran. Maimakon in ce sajada kabli ko ba'adi, a'a, sai na faɗi yadda abin za a gyara cikin zassauki. To yawwa.
Yanzu ya gane ai.
Ya wala buƙatar ne da Alhaji Bar suke neman su rikita mai shi. Yanzu ya yi ko? Ka gane. Yawwa. Yawwa. To alhamdulillah. Da zarar mutum ya tuna cewa abin nan da yake ƙari ne, koma zai inda yake. To in ƙari ne, to sai ya sallame, sai ya sajada ta tuba wa Allah wannan abu da ya wallahi ba da ganganye ba.
No.
Sai Allah ya ce to ba komai.
No.
Eh.
No.
Eh?
Kalmar sujada tuban da ke sabon kalmar.
Ya ai ta ai ba lalle sai baki ya sun faɗa ba. Wannan kuma tunda dai ta tubanci ai malam ko tana da wani matsayi ba wannan ba. Ka gani?
To akaramakallahu,
Da malam buƙatar.
idan ya zamana ya ɗago daga ruku'u ta raka'a ta huɗu, daga tsayen zai sallame ko sai ya koma ya
Na'am. Na'am. A'a, ai ba maganar sallama ce a tare da shi ba, zama zai dawo.
Na.
Ai ba a sallama daga tsaye.
Yawa.
Eh, ba a sallama daga tsaye.
Na.
Wannan mutane da mutum in wani abu ya ce assalamu alaikum.
Ai ba sallama bace. Yawa, ai ba a sallama daga tsaye. Yawa, wannan dai an fita sallah. Na malam baka na to kala maliku ne. قال مالك: لا يقصر الذي يريد السفر الصلاة حتى يخرج من بيوت القرية، ولا يتم حتى يدخل أول بيوت القرية أو يقارب ذلك. قال مالك إمام المذهب يتي: لا يقصر الذي يريد السفر، الذي يريد السفر wanda yake son zai yi tafiya, to la yaqsuru salata, ba zai rage sallah ba, hatta ya kharuja min buyutil qaryati, har sai ya fita daga ɗakunan gidaddajen alƙarya, ma'ana gidaddajen garin sai ya fita. Yawa, kamar shi yasa yanzu kaga Kano da idan ka fita ƙofar ruwa sai ka fita Kano. Yawa, to shine misalin. Wala yutimmu, ba zai cika sallah ba hatta ya dkhula awwal buyutan. Haka nan ba za ka cika soma cika sallah ba sai ka shigo ƙofar ruwa. In ka shigo ƙofar ruwa to shikenan sallah ta kama ka, shikenan sai ka cika. A au yuqariba zalik, ko kuma ya zama yayi kusa da haka, kamar ya zo wajen gonaki, a shigo gonakin Kano. To shine. To sai mu hakura, lokacin yayi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تتولى بها أمورنا الظاهرية والباطنية، صلاة تكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا، فنعم المولى ونعم النصير. اللهم أنت بحاجاتنا عليم وعلى قضائها قدير، وامنن علينا بقضائها مع الراحة لقلوبنا وأبداننا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ما له da cika da addu'a.